Kotun ɗaukaka ƙara da ke yanke hukunci kan zaɓen gwamnan Kano ta ce Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP bai cancanci tsayawa takara ba a zaɓen gwamnan Kano da aka gudanar a watan Maris. A yau Juma'a ne kotun ɗaukaka ƙarar ta yanke hukunci a kan tankiya da ta dabaibaye zaɓen gwamnan Kano. An dai gudanar da zaɓen ne tun a watan Maris, inda hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta bayyana Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya yi nasara. Sai dai daga bisani jam'iyyar APC ta garzaya kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, tana mai neman a sake nazari kan lamarin, inda ta samu nasara a kotun, inda ta ce ɗan takararta Nasiru Yusuf Gawuna ne ya lashe zaɓen. Kan haka ne NNPP ta garzaya kotun ɗaukaka ƙara, tana mai neman haƙƙi, inda bayan sauraron ƙorafi daga hujjojin kowane ɓangare, kotun ta ce za ta sanar da hukunci a wannan rana ta Juma'a. Sai dai a zaman na wannan Juma'a da ya gudana a Abuja, kotun ta jaddada hukuncin alƙalan kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da suka tabbatar da cewa babu sunan Abba a rijistar 'ya'yan jam'iyyar NNPP da ta baiwa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, don haka bai cancanci tsayawa takara ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ba. Idan za a iya tunawa, a watan Satumba da ya gabata ne kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta ayyana Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan Kano. Kotun ta soke ƙuri'u 165,663, kuma ta umarci hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ta janye shaidar nasara da ta miƙa wa Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. Alƙalan kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Oluyemi Akintan sun soke ƙuri'un ne bisa hujjar cewa ba su da hatimin INEC a jikinsu, wanda hakan ya saɓa wa dokar zaɓe, don haka ba halittattun ƙuri'u ba ne. Haka zalika, a zaman kotun ta amince da dukkan batutuwan da APC ta yi mata na cewa Abba ba halittaccen ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, wanda hakan ya saɓa wa dokar zaɓe ta shekarar 2022, sannan an yi amfani da ƙuri'un bogi a zaɓen. Bayan zaɓen gwamnan Kano da aka gudanar a watan Maris, INEC ta sanar da cewa Abba ne lashe zaɓe da ratar ƙuri'u 128,900, inda ya samu jimillar ƙuri'u 1,019,602, yayin da Nasiru Gawuna ya samu ƙuri'u 890,705. Yanzu dai akwai damar sake ɗaukaka ƙara ta ƙarshe ga duk ɓangaren da bai gamsu da wannan hukunci ba zuwa gaban Kotun Ƙolin Najeriya, wadda ita ce ta ƙarshe. Hukuncin na zuwa ne kwana 10 bayan alƙalan kotun da ke zama a Abuja sun saurari bahasin duk ɓangarori da ke cikin shari'ar tare da sanya hukuncin amala.